ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan babban masallacin Juma'a na Umar ɗan Khattab da ke nan headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, Utako, babban birnin tarayya Abuja, a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 12 ga watan 4, shekara ta 2022. Jama'a, ku ga kaman jiya aka fara Ramadan, yau ana maganan 10 na farko ya ƙare, an shiga 10 na biyu. Allah ka sa kamin watan nan ya ƙare muna cikin wayanda ka yanta daga wuta zuwa aljanna. Ya Allah, duk albarkar da ake samu a cikin wannan wata muna kankan da kai, muna roƙonka ka bamu. Kurakuran da muka yi, Allah ka gafarta mana. Bayan Allah suna ci gaba da kawo tallafi wa marayu. Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhaji Mahmud Tukur, Alhaji Mahmud Tukur ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira miliyan 5. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya wa zuri'arsa albarka. Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakar kaddara. Sanda 'ya'yansa za su zama marayu, Allah ya ci gaba da kula da su. Idan yana da iyaye a raye, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Da mu da shi da ku baki ɗaya, Allah ya sa mai makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Allahu Akbar. Urban Shelters. Ana jina?
A'a. Eh?
Ana jina yanzu?
Ba ji. Wancan fa shi ma ba yi.
Amma dai ba ta yi wai zallar rubutun ba.
Allah ya kawo mana cikas.
Haka suka yi mana matsala jiya wajen tarawihi.
Eh, haka za su yi wani da jiya. Wanda kansa yadda bai tashi.
Ok, ba gyara ok ba.
A shi ya tashi da kansa, wai zafi wuri yayi.
Na'am.
Mai zama ya koma.
Na'am, ana jin mu yanzu? Microphone ne yake dan kawo tsalle cikin jumping. To Allah ya sa ba dan bid'a ba ne. Urban Shelters. Urban Shelters sun aiko wa marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 500,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Allah ya ƙara wa kasuwancinsu albarka. Duk inda za su zuba jari a samu riba, Allah ya nuna musu. Duk inda za su zuba ta ba da ruwa a samu da na sani da dare makiya, Allah ya ba su ikon kaucewa. Wani bawan Allah bai ambaci sunan shi ba, amma Allah ya san shi, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya wa zuri'arsa albarka. Alhaji Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Allah ka tsare shi da dukkan abin da yake tsoro duniya da lahira. Akwai Tayo Sirafat. Tayo Sirafat ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka wa Tayo da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Ana jin mu? To ya aka yi aka ce a alhali ba ji.
Ya sake yankewa?
Na'am. Waɗanda suke can baya ana jina? Ah, ya kuka san ba jina?
Su waye masu kula da wannan abu? Duniya? Su waye masu kula da wannan abu? Ya kamata ka sa hannu.
A samo electrical engineers masu lura mana da kayan sauti.
Gaya masa wallahi. Ka san me laifi? Wallahi injiniya. Na gani. Ai, wannan gaskiya ne. Wallahi da kuma injiniya ne ba na ce masa. Wallahi injiniya. Zafi an ce a samu ko bai sa.
Ya kamata a ce daga safe zuwa yanzu an kammala da wannan karatun, saboda jiya ya ba mu wahala wajen sallar tarawihi. In kuma injiniya ya zama injin niƙa, to sai mu sani. Bala Awal ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta naira 25,000. Bala Awal, Allah ya saka masa da alkhairi. Da mu da shi Allah ya sa muna cikin aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwa naira 25,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Akwai wasu bayin Allah guda 12 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi, kowanne cikinsu naira 20,000. Abinda suka tallafa wa marayu naira 240,000.
Allah ka san wayannan bayin naka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka yi zuri'arsu albarka, Allah ka yi wa iyayensu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Akwai wasu bayin Allah su 39 sun aiko marayu gudunmuwar naira 10,000 10,000. 'Yan kwamiti suna haɗa sunayen wuri ɗaya saboda in za a karanta sunayen duka, to watakila ranar sai mu haƙura da tafsiri. Abinda suka tara wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 390,000. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya duke su albarka. Akwai wasu bayin Allah su 83 sun aiko wa marayu gudunmuwar naira 5,000 5,000. Abinda suka bai wa marayu naira 415,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka duke su albarka. Ya Allah, ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. To daga nan akwai bayin Allah masu 200, 500, 1,000, 2,000, 3,000, wasu ma har 4,000, su 368 sun baiwa marayu gudunmuwar kuɗi naira 739,704. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, dukkan su ka san su, su 368. Ya Allah, ka sa gaba ɗaya su yi makwabtaka da manzan Allah aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Waɗanda suke miƙowa daga nan cikin masallaci sun ba da gudunmuwa ta naira 10,400. Allah ka san su, Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai Injiniya Ahmad Kawu, mun yi tafsiri da shi kwana 2 ko 3 da suka gabata. Injiniya Ahmad Kawu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Sannan kwamiti na masallaci da ke gudanar da aikace-aikace ya aika musu da gudunmuwar naira 500,000. So ita wannan ta aikace-aikacen kwamiti ne, wannan 500,000 ita ce ta marayu, ita ce wacce ta shafe mu, ita ce a lissafi. Abinda aka baiwa marayu gudunmuwa a yau naira 7,935,104. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya dukiyarku albarka. Bayan Allah da ke tallafawa marayun nan ba su da buƙata ba ne, suna da buƙata, iyalansu na da buƙata, ‘ya'yansu na da buƙata, ‘yan uwansu da danginsu suna da buƙata, amma suka ga ya kamata su ɗauka su bawa, su ɗauka su baiwa marayu fi sabilillah. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, da mu da su ka azurta mu da makwabtaka da manzan Allah aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah zai tsare ku, Allah zai tsare dukiyarku, Allah zai tsare zuri'arku. ‘Ya'yanku da jikoki da za su biyo baya sai sun ci albarkacin wannan aikin alkhairi da kuke yi. Allah ka gafarta mana. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Akawun din shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am, ana rama, ina muka kwana?
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Yanzu Allah maɗaukin sarki zai ba mu labarin mutanen wata alƙarya, mutanen wata alƙarya, domin mu gane hatsarin sabon Allah.
Hatsarin kuma yakan ƙaru idan ga masu saɓon Allah aka rasa masu wa'azi. Idan ana ɓanna ba mai wa'azi, aka bar mutane kowa ya ci karansa babu babbaka, kuma babu wanda zai ce mai kaci goge bakinka, to al'umma ta shiga bala'i. Allah ya ce was'alhum, ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anil qaryatin lati kanat hadiratal bahari, dangane da alƙaryar nan wacce take bakin teku. Akwai wata alƙarya wacce alƙaryar tana ina? Tana bakin teku. Al'ada ce ta tarihin duniya, duk mutanen da suke zaune bakin teku, to in ba sa'a ba sai sun fi kowa saba wa Allah. Duk mutanen da ke bakin teku in ba sa'a ba, fasikanci da zina da yawo tsirara da shegantaka, to sai ta yi katutu a wannan wurin. Tun tarihin duniya haka ne, kuma ni ma na san yanzu ma haka ne. Garuruwan da ke bakin teku an fi fasikanci da saba wa Allah da tsiraici fiye da waɗanda ba a bakin teku suke ba. Abuja nan ne headquarter Najeriya, amma je ka Lagos. Lagos a bakin me take? A bakin ruwa. In Allah ya yarda, tsiraici da ɓanna da fasikanci da ake yi ya fi wanda ake a nan birnin tarayya Abuja, abin da zai bayyana ido ɗan adam ya gani. To daga nan ɗan ƙara matsawa gaba ka je Kwatano. Kwatano a ina take? Bakin ruwa. Lagos sai kaga kamar wasan yara ne. Daga Kwatano ƙara matsawa zuwa Ashama, abin nan zuwa Lome, capital na Togo. Ita ba ina take? A bakin ruwa take. Idan kai mutumin kirki ne, kana ma kyamar ka je kusa da wurin. Saboda me? Saboda ɓanna da fasadin da ake a wurin. Sai ka ga Kwatano kaman da ɗan dama-dama. Ƙara turawa gaba Ashama Akara, nan ma bakin ruwa ne, Ghana. To ba nan ba, tura ka shiga Cote d'Ivoire, ka je Abidjan, to nan kan sai dai ka ƙarasa Isra'ila. Birnin Louisiana da aka taɓa girgizar ƙasa ƙarƙashin teku, Allah ya turo aka yi ambaliyar ruwa, da ruwa da yashi ya binne garin gaba ɗaya, abinda duniya bata saba gani ba. Ka bincika ka ji fasadin da ake a garin da yake garin a bakin teku yake. Sanda Allah ya sa teku ta girgiza, aka musu tsunami, ruwa ya ambaliyo, maza ne da mata tsirara, ana shegantaka, ana fasadi a bakin ina? A bakin ruwa, wasu a cikin jirgin ruwa. Yanzu idan za a yi fati, shegantaka ta kai shegantaka, idan mai shirya fatin mai kuɗi ne, akwai kaya a hannunsa, to za a je a ɗauki shatar jirgin ruwa ne, a ɗebi 'yan mata da sauran matsiyata maƙiya Allah da manzo, a shiga ciki, a je tsakiyar teku, maza tsirara, mata tsirara, can za a je a yi bala'i da fasadin da za a yi. Wai ɗan adam wai bai tashi tsokanar Allah ba sai da ya je tsakiyar teku. Kai, ɗan adam da karambani yake. Allah ka gafarta mana. To ita ma wannan alƙarya a bakin teku take. Shine was'alhum anil qaryatin lati kanat hadiratal bahari. Wace alƙarya ce wannan? Malamai sun yi saɓani. Wasu malamai suka ce alƙaryar wato ita ce birnin Aila, domin a bakin ruwa yake. Wasu malamai suka ce a alƙaryar ita ce Ɗabariya. Muna jin ana maganar Buhairatu Ɗabariya, wannan babban ƙorama ta bakin wannan garin. Maluma sun yi saɓani na tafsiri akan wani gari ne. Abin da ya sa Ƙur'ani bai faɗi sunan garin ba, Sunan garin a wajen Ƙur'ani bai da muhimmanci, ba garin ne yake da muhimmanci ba. Ba wace kabila ce a wurin, Hausawa ne ko Fulani ko Yarbawa ko Inyamurai ko Turawa ko Larabawa ko suwaye a wurin, shi ba shi yake da muhimmanci a wajen Ubangiji ba. Abin da ke da muhimmanci, ga wani ya saba wa Allah, da ya saba wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi domin sauran al'umma su ɗauki izina. Darasin da ke cikin ne yake da muhimmanci, ba wai su wane ne ba. Shine was'alhum anil qaryatin lati kanat hadiratal bahr. Wannan ne dalilin da yasa Allah maɗaukin sarki bai ambaci sunan alƙaryar ba, sai dai ya ce alƙaryar a ina take? Alƙaryar a bakin teku take. Allah ya ce izi aduna fi sabti, yayin da mutanen wannan alƙarya suka rinka ƙetare iyaka a ranar Asabar. Menene ƙetare iyaka da suka yi a ranar Asabar? Su waɗannan mutane da ke bakin wannan teku Yahudawa ne. Idan ba ku manta ba, Yahudawa Allah ya ba su zaɓi: ku zaɓi Juma'a, ita ce rana mafi albarka, suka ce su Asabar suke so. Nasara ku zaɓa, suka ce su Lahadi suke so. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaɓa wa al'ummarka, ya ce na zaɓa mata Juma'a. Sai mu Allah ya ce to abinda aka ɗora mana ranar Juma'a, mu je mu sallar Juma'a. Za ka je ka buɗe shago, in lokacin Juma'a yi ka zo ka sallar Juma'a. Idan aka gama kuma, fa iza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce fa iza qudiyatis salatu, da an gama sallar Juma'a, fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa. Mai zuwa shago ya tafi shago, ɗan kasuwa kenan. Mai zuwa ofis ya tafi ofis. Mai zuwa kiwo ya tafi, manomi ya tafi gona. Ba a ce ku ta zama a masallaci ko ku ta zama a gida ba. Wa mutagu min fadlillah, Allah ya ce ku je ku nema daga falalar Allah. Abinda Allah da yake so, wazkurullaha kasira, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. To amma su sai Allah ya ce to ranar Asabar ba aikin da za ku yi, kuma waɗannan ranar Lahadi ba aikin da za ku yi, an haramta muku yin aiki a ranar gaba ɗayanta. An gane karatu? To saboda haka mutanen Aila Yahudawa ne, kenan ranar Asabar an haramta musu me? Yin aiki. Su kuma sana'a su shine kama kifi. Daga wannan teku da ke bakin garinsu nan suke zuwa su kama kifi su je su sayar, shine sana'arsu. Yanzu kuma an haramta musu yin sana'a ranar Asabar, kenan ranar Asabar babu me? Babu kama kifi. Shine iz ya'duna fi sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim. Ranar Asabar sai Allah ya aiko musu da jarabawa. Duk ranar Asabar kifayen nasu sai su rinka zuwa musu shurra'an, ga sunan zahiri a saman ruwa baje-baje, duk inda ka duba manya-manyan kifaye ne, kuma Allah ya hana a kama. Saboda haka ranar Asabar idan ka zo bakin wannan teku tasu, kifaye ne kawai sun zo bakin gaba suna tsalle suna shawagi, manya-manyan kifaye ga sunan a fili, babu dama kuma a taba, ba dama a kama. Shine ista'atihim hitanuhum yawma sabtihim wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Da Asabar ta wuce an zo ranar Lahadi, sai a nemi kifayen nan a rasa inda suke. Monday a nemi kifaye a rasa. Talata a nemi kifaye, da ƙyar za a ɗan kama abin da bai taka kara karya ba. Laraba a nemi kifaye a rasa. Alhamis ba kifaye. Juma'a ba kifaye. Asabar na zuwa, ran da aka ce haramun ne ku kama kifi, to ka je bakin teku ka ga yadda kifi ke shaƙatawa yana shawagi.
Shine wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah ya ce kazalika nabluhum, kaman haka ne muke jarraba su, inji Allah madaukin sarki, bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suka kasance suna aikatawa. Abinda ake cewa fasikanci shine fita daga umarnin Allah madaukakin sarki, fita daga shari'a. In an ce alfusuk ai alkhuruj, in an ce fasaka ai kharaja. In ka fita daga shari'a, ka fita daga umarnin Allah, sai a ce ka aikata me? Ka aikata fasikanci. Allah ka gafarta mana. To me ya faru a wannan lokaci, Allah rama?
وإذ قالت أم معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Ana cikin wannan yanayi sai wani ɓangare daga cikin mutanen garin, mutanen Aila, suka ce wannan ba zai yiwu ba, dole a ɗau mataki. Wani mataki za a ɗauka? Sai suka je bakin teku ranar Asabar, sai suka ja wani irin ƙaton lambatu, wani ƙaton kwalbati, suka tona rami tun daga jikin teku, ramin mai faɗi yadda ruwa zai rinka biyo wannan rami daga cikin teku. Da suka yi wannan lambatu dogo, suka ja shi ya tafi nesa da inda tekun take, sai suka yi wani irin wawa keken rami mai zurfi. Ranar Asabar sai su buɗe wannan ƙofar wannan lambatu. Yanzu mai zai faru? Ruwa daga teku zai rinka yi mai gangarawa. A yayin da yake gangarowa tare da mai? Tare da manya-manyan kifaye. Saboda haka sai su ta kifi yana ta watsal-watsal a cikin ruwa, bai san ya baro teku ya shiga lambatu ba. Sai ya tafi ya tafi, sai ya fada cikin wancan babban ramin. Da ya fada cikin rami ya yi tsallen duniya ya fito, ba zai iya fitowa ba. Su kuma suna nan sun kasa sun tsare. Sai sun ga kifaye sun taru sosai a wancan rami, daga nan sai su toshe, ba yadda kifin zai sake komawa cikin teku. Sai sai to amma Allah ya hana mu mu kama ranar Asabar, saboda haka ba yau za mu kama ba, sai Allah ya kai mu gobe. Washe gari sai su zo da manya-manyan kwando, su rinka tsamo kifayen nan suna laftawa a kwando suna tafiya cikin gari. In an ce ya ce a ai yau Lahadi, yau ne muka kama. Tsakaninku da Allah, yau suka kama kifin nan ko tun jiya aka kama shi? Amma yaushe aka kai kifin gida? Yau. An kama shi ran Asabar, aka kai shi gida ran yaushe? An haramta musu kai kifin gida ne ranar Asabar, ko kama kifin ne aka haramta musu ranar Asabar? Kenan an saba wa dokar ko ba saba wa dokar ba? To wannan shine Islam. Bai yadda ka rena wa musulunci wayo, ka rena wa shari'a hankali. Kai ka san ta inda zaka zagaya ka kewaya ka saba wa Allah wai ta hanyar wayo kada Allah ya gane. Wallahi Allah sai ya gane ka. Shi yasa musulunci ya haranta bai'ul ina. Me ake cewa bai'ul ina? Annabi ya ce idza tabaya'tum bil ina. Islam ya haramta riba. Sai na zo na same ka nace ka bani bashin naira 100,000. Sai ka ce na yadda zan baka bashin naira 100,000 amma da sharadi. Menene sharadin? Ka ce in Allah ya kai mu ƙarshen wata 120,000 za ka bani, sai ka ƙara man 20,000. Wannan bashin ya sunansa? Riba. To ka gane Allah ya haramta wannan. Kai ga mai wayo. Da na zo na ce ka bani bashin naira 100,000, sai ka ce a ba haka za a yi ba. Maimakon in baka bashin naira 100,000, yanzu yadda za a yi, ga handset ɗina na sayar maka ita naira 120,000, amma bashi sai ƙarshen wata za ka biya ni. Ka ce to ka amince. Sai na ce to ni kuma yanzu ina so in sayi handset ɗin a wajenka naira 100,000, amma in baka kuɗinka yanzu. An gane ciwaciwar? Sai ka ce ka amince. To dai ƙarshe da nawa za ka tafi gida? Da 100,000. Nawa za ka biya? 120,000. Idan waccan siga ta haramun ɗin ne ma, nawa ka tafi da shi gida? 100,000. Nawa za ka biya? Kenan na yi dabara ne na shigo da cinikin handset a harkar domin in samu daman Ɗora maka 20,000 akan bashin da kake nema, sai na ƙina yadda ai bashin kai tsaye, sai na cuwa-cuwa na shigo da cinikin handset a ciki. To irin wannan cinikin shi ake cewa bai ul'ina, shi ma haramun ne idan ka ci ka ci riba. Duk da ka yi dabara wai bari ka sha kwana yadda ba za a gane cewa ka ci riba ba, to duk inda ka sha kwana shari'a tana kallon ka. Idan Allah ya haramta abu, karka ce za ka yi masa wayo. To su yanzu waɗannan ga abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta, amma suna so su yi mashi mai, suna so su yi mashi dabara. To sai mutanen garin suka kasu kashi uku. Ya ake suka kasu kashi uku? Kashi ɗaya su ne masu aikata wannan laifi. Kashi na biyu malamai masu wa'azi. Kashi na uku su ba su aikata laifin ba amma ba su yi wa'azi ba. Kenan mutanen garin sun kasu kashi nawa? Kashi uku. To yanzu waɗanda ba sa aikata laifin ba sa wa'azi, su suke magana da waɗannan masu wa'azi da suka tsaya suka matsa lamba sai an gyara sai an daina. Idan muna wa'azi akan tauhidi da bidiyoyi, sai ka ji na cewa haba yan izala nan kun matsa lamba, wa'azin nan kun yi shekara da shekaru, mutanen nan ba su gane ba, to ku rabu da su mana ku ci gaba da wani wa'azin. Dole ne tunda kun yi kun yi, ai kukan kun riga kun sauke nauyi, ai nauyi ya riga ya kare. Wa ya gaya maka nauyi ya riga ya kare? Har yanzu ana saba wa Allah. Ba dama mu shiru, dole mu yi ta magana. Bidiyoyin nan da ake aikatawa, akwai 'ya'yanmu da ake haihuwa da ba su san bidi'a ba ne, suka tashi suka ga ana yi da sunan addini, malamai suka yi shiru sai su ɗauka sunna ne. An haifar da bala'i ko ba haifar da bala'i ba? An haifar da bala'i. Ba zaɓi, in an yi ɓanna dole a yi wa'azi. To Allah shi yake ba mu labari a nan, wa iz qalat ummatun minhum, yayin da wata al'umma daga cikinsu, su ne waɗanda ba sa aikata laifi amma ba sa wa'azi, sai suke faɗa wa masu wa'azin, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'azibuhum azaban shadida. Me yasa kuke wahalar da kanku wajen yi wa mutanen nan wa'azi? Sun kangare har Allah ya fushi da su, abin da ya saura kawai Allah ya halakar da su ko ya turo musu wata azaba. Dan me za ku wahalar da kanku wajen yi musu wa'azi? Ku ba su su da Ubangiji, Allah zai yi maganin su. Qalu, sai masu wa'azin suka ce, dalilin da yasa muke musu wa'azi dalili guda biyu. Abu na farko, ma'aziratan ila rabbikum, dan mu mu yanki hanzari a wajen Allah. Idan muka je lahira Allah ya ce me yasa kuka ga ana banna kuka yi shiru? Za mu ce ya Allah, da muka ga ana banna mun yi magana, ya Allah, Allah kai ne shaida, kafi mu sani. Mun samu uzuri ko ba mu samu uzuri ba? Kenan primary objective na yin wa'azi ba wanda aka yi wa'azin ya gyara shine primary objective ba, wannan is a secondary objective. What is the primary objective? Primary objective din shine shi mai wa'azin ya kuɓuta wajen Allah, ya ga an yi ɓanna, ya yi magana, ya ce ba kyau, ya samu tseratar da kansa a wajen Allah, shine buƙata ta farko. Wannan wa'azin da muke muku, babban abin da muke buƙata na farko, mu tsira a wajen Allah, Allah ya gamsu cewa mun faɗa, Allah ya gamsu cewa mun isar da saƙonsa, Allah ya gamsu cewa mun muku wa'azi. Idan Allah ya ga mun yi wannan, to mu babban riba farko ta samu. An yi aiki da wa'azin ba aiki da wa'azin ba, wannan wani karatu ne daban. Babban buƙatar farko mu sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Ya ku bayin Allah, mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana ko ba mu sauke ba? Ya Allah ka shaida, Allahumma shahad. Ya Allah ka shaida, ya Allah ka zama shaida. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kurbarsa da ya Arfa aikin hajjinsa na bankwana. Ya faɗi dokoki na musulunci, ya yi wa'azi, ya faɗi tauhidi. In ya gama ya gama, ya ce hal ballagtu, na isar. Sahabi sama da 100,000 suna tare a gabansa, kuma manzon Allah bai sa lasifika ba, amma sama da mutum 100,000 suna gaban manzon Allah. In manzon Allah ya yi magana, murya sai ta isa kunnen kowa, wanda ke nesa yana jin muryan daidai da wanda yake gaban manzon Allah. Wallahi babu lasifika, amma da wanda ke nesa da wanda ke gaban manzon Allah daidai suke ji.
Sama da mutum 100,000. Manzo Allah ya ce, ya Allah, ka zama shaida mun isar. Wa'azi da muke yi, abin da muke so Allah ya shaida mun faɗa. Ka yi aiki da shi, riba mu ta ƙaru. Ba ka yi aiki da shi ba, Allah ya shiryar da kai, mu dai mun samu mun kuɓuta. Menene buƙata ta biyu? Wala'allahum yattaquna. Wataƙila kuma an yi sa'a su waɗanda ake wa'azin su ji tsoron Allah, su gyara, su kiyaye dokokin Allah. Wannan shine makasudi na biyu da yasa ake yin wa'azi. To sai masu wa'azin suke gaya musu, muna yin wa'azin ne domin yankan hanzari a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ƙa'ida ce ta Allah, al'umma Allah bai halakar da ita sai ya turo an mata wa'azi. Annabawa aikinsu wa'azi. Abinda Allah yake so ya wa jama'a yankan hujja. A Suratun Nisa Allah ya ce rusulan mubashirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce rusulan manzanni, mubashirina masu albishir ne, wa munzirina ko masu gargaɗi ne. Suna yin albishir gare ku masu imani cewa aljanna Allah tana jiran ku. Allah ya sa muna ciki. Suna gargaɗi ga waɗanda suka bijirewa Allah cewa azabar Allah tana jiransu. Kama an tambayi Allah, me yasa ka turo manzanni su gargaɗi? Sai Allah ya ce li, wannan shi ake cewa lamu ta'lil. Malaman Kanawa suka ce li ba da banza ba, akwai dalili. Eh, banza ba ta kai zomo kasuwa. Li, menene li din? Shine Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul. Abin da yasa Allah ya turo manzannin shine dan kan mutane su samu hujja ga Allah ranar tashin alkiyama bayan ya aiko manzanni. Da bai aiko manzanni ba, in Allah ya ce to ku me yasa kuka saba mun, me yasa ba ku bauta mun ba? Su ce Allah baka turo kowa ya gaya mana mu bauta maka ba, da ka turo da mun bi, ba mu sani ba. Me yasa kuka yi shirka? Ya Allah ba mu san baka san shirka ba, da mun sani da ba mu yi ba. Me yasa kuka yi zina? Ya Allah ba mu san baka so ba, baka turo kowa ya gaya mana ba. Sun samu hujja ko ba samu hujja ba? Ta yanzu an musu wa'azi, akwai hujja da ta saura? Shine wayannan masu baƙaƙen kayan suka makale da auren mutu'a, zina mai lasin, zina mai lasin. Wallahi in kana da ya kula da ita, in ba haka ba sai a je a karanta mata hadisan ƙarya na mutu'a. Kawai wani ƙazami ya ta zina da sunan auren mutu'a baka sani ba. Kwanaki can da aka yi wani tattaki, wani ɗan uwa yana gaya min wani anguwarsu, dama irin maneman mata ɗin nan ne. Ran nan kawai sai ya samu wata shi'a, bayan an yi tattaki aka je aka buga mutu'a. Ya ce da ya je ya gamsu har gidansu ya je, ya ce a zauren babanta ya mutu'a da ita. Shi ne da ya dawo yake ba da labari, ya ce billahi lazi tun da na zo duniya ban taɓa samun addinin da ya yi daidai da hankali na ba kamar addinin Shi'a. Ya samu addinin da ya yi daidai da hankalinsa, dama mazinaci ne sai zo samu mutu'a. Ku duba a WhatsApp group group na mutu'a suna nan, suna ina? Suna nan. In ka shiga kaga abin da ake da abin da ake faɗa, ƙwaƙwalwarka ba za ta kama irin wannan yana faruwa a Najeriya ba. Hadisai ne na ƙarya. An halatta auren mutu'a a farkon musulunci. A yaƙin Kaibara a ranar manzon Allah ya haramta auren mutu'a. Kun san abin da zai baku mamaki? Da auren mutu'a da cin naman jaki rana ɗaya manzon Allah ya haramta su. ‘Yan Shi'a suka ce to naman jaki kan mun haƙura, amma wannan harkar ba za a bari ba. Kun sa abu na biyu da zai ba ku mamaki? A duk sahabbai wani sahabi ne ‘yan Shi'a ke ganin girmansa? Sai da Aliyu.
Haka ne? Duk ɗan Shi'a da shi yake takama. To Sayyidina Aliyu ne ya ruwaito cewa auren mutu'a haramun ne, Annabi ya haramta. Suka ce wannan dai harkar kan muna nan ba za a bari ba. Kai da kaga hadisan falalar mutu'a, ai ka san iskanci aka shirya. Daga irin wannan hadisan wai suka ce manzan Allah ya ce, ƙarya suka yi manzan Allah. Mai manzan Allah ya ce in ji su, man tamatta'a marratan umina min suqadil jabbari. Wanda ya auren mutu'a sau ɗaya, Allah ba zai ƙara fushi da shi ba. In ka auren mutu'a sau nawa? Amma auren suna ko huɗu kai, Allah zai fushi da kai in kai abin fushin. Amma auren mutuwa idan kai sau ɗaya, daga ranar an amintar da kai daga fushin Ubangiji. Wa man tamatta'a marrataini, wanda ya aure mutuwa sau biyu, hushira ma al-abrari, za a tada shi tare da al-abrar ranar tashin alkiyama. Wayannan da Allah ya ce innal abrara
إن الأبرار لفي نعيم.
Wanda Allah ya ce innal abrara, lalle al abrar, lafi na'im, suna cikin ni'imar aljanna ranar tashin alkiyama. Kenan auren mutuwa sau biyu kadai zai iya baka me? Zai baka aljanna. Wa man tamatta'a salasa marrat, wanda ya auren mutuwa sau uku, zahamani fil jinan, da shi da Annabi suna rige rigen shiga aljanna. Annabi na ƙoƙari ya riga shi, yana ƙoƙarin ya riga Annabi, kafada suna guga kafada manzan Allah sai su shiga tare, saboda yayi zinar mutuwa sau uku. To na ji kun shiga aljanna da Annabi kafada na gugan kafada saboda kayi sau uku. To in ka kara kai sau huɗu ba, da kai da Annabi ba zai riga shiga aljanna? Za ka riga Annabi kenan, tun da falalar karuwa take. Suka karo wani hadisi, wai manzon Allah ya ce man tamatta'a marratan kanat darajatuhu ka darajatil Husaini. Wanda ya auren mutu'a sau ɗaya, darajar na daidai da darajar Husaini ranar tashin alkiyama. Husaini jika manzon Allah ba. Wa man tamatta'a marrataini kanat darajatuhu ka darajatil Hasan. Wata ruwaya su fara kawo Hasan kamin Husaini, wata su fara kawo Husaini kamin Hasan. Wa man tamatta'a salasa marrat, wanda ya auren mutu'a sau uku, wai kana darajatuhu ka darajati Ali, darajarsa daidai darajar Aliyu. Wa man tamatta'a arba'a marrat, wanda ya auren mutu'a sau huɗu, wai Annabi ya ce kana darajatuhu ka darajati, darajar ka ta daidai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda darajar karuwa take, in kai sau biyar ba, darajar ka ta wuce tawa. Da zina zaka iya fin Annabi daraja. Wa'annan hadisan ake karanta wa samari da 'yan mata, hadisan ƙarya. Idan ɗan mutu'a da 'yar mutu'a suka haɗu aka yi magana soyayya, hadisi ne fa shi'a, wai Allah zai sa mala'iku su rinka rubuta musu lada kamar suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. In ɗan mutu'a ga 'yar mutu'a ya ce ke 'yar mutu'a, ta ce kai ɗan mutu'a ina son ki 'yar mutu'a, ta ce kai ma ina son ka ɗan mutu'a, wai sai a ba su lada kamar suna tasbihi. Idan yayi jima'i da ita kuma, wai duk daɗin da ya ji a wajen jima'in Allah zai ba shi lada kamar girman duwatsu. Idan ya gama jima'in ya yi kan janaba, duk ɗigon ruwan da ya taɓa jikin shi, Allah zai halicci mala'ika da ɗigon ruwan, mala'ika ya rinka roƙa masa gafara har zuwa ranar tashin alkiyama. Amma saboda zinar mutu'a yi. Suka ce wa waladul mut'ati afdalu min waladi zawajid da'im. Ɗan da aka same shi ta hanyar auren mutu'a a wajen Allah ya fi daraja fiye da ɗan da aka haife shi ta hanyar aure na sunna ba auren mutu'a ba. Da labarin tambaye ku, Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam, auren mutu'a aka haife shi? Sayyidina Abubakar, auren mutu'a aka haife shi? Umar, Usman, dan shi anaji baka yadda da su ba. Sayyidina Aliyu, auren mutu'a aka haife shi? Annabi auren mutu'a ya haifi Fadima. Fadima auren mutu'a ta da Sayyidina Aliyu ta haifi Alhassan da Husaini. Kenan dan zina ya fi wa'annan gaba ɗayan su daraja kenan. Wani irin rashin hankali ne wannan? Tana nan ta yadu, musamman 'yan boko masu son yin zina. Mun matsa lamba mun ce ba kyau. Daga nan Najeriya akwai waɗanda suke tashi su tafi har ƙasar Iran, abin da ya kai su kawai auren mutu'a. Akwai wanda ya ce tun daga airport akwai agent da za a kawo maka hotuna, ka zaɓi wacce kake so a kai ka hotel. A ce na kwana nawa? Ya ce na awa 16. A ce kaza za ka biya. Shi auren mutu'a da zina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Rukunan auren mutu'a su ne rukunan zina. Shi yasa da 'yar mutu'a ta je za ta yi wai wa karuwai wa'azi, magajiya ta ce cin danko har da kaza? In ji magajiya. Ai ke harkar mu da ku duka ɗaya ne. Ta ce ban gane harkar mu ɗaya ba, mu auren mutu'a muke yi. Ta ce ai duk harkar ɗaya ce, da auren mutu'a da mu ma abin da muke yi a nan. Yar mutu'a ta ce bata gane ba. Magajiya ta ce da Allah wani tambaye ki. In ji wa? Magajiya. Idan za ku yi auren mutu'a, kuɗin da ake baki ya sunan shi? Ta ce eh, kuɗin da ake bamu sunan shi ijara, wato ladan aiki. Ladan aiki sunan kuɗin kenan. Domin ita abin da aka kira ta da shi shine mustajira. Ita mai ce mustajira ce. Ta ce to mu ma ana ba mu kuɗi kuma sunan shi mu ladan aiki. An yi daidai ko ba daidai ba? Ta ce da Allah barin tambaye ki, idan za a auren mutuwa da ke akwai bukatan waliyi sai babanki ya sani? Ta ce ba sai da waliyi ba, shi auren mutuwa ba sai da waliyi ba, auren mutuwa ba waliyi. Yarka tana iya yin aure sau 50 baka sani ba. Haka yake rubuce a littafai. Magajiya ta ce mu ba na haka harkar take, iyayen mu musamman muke ba, shagalin mu kawai muke yi, ba sai an sanar da waliyi ba. Da Allah sun yi kama ko ba su yi kama ba? Ta ce da Allah ga tambaya ta uku, idan za a yi auren mutu'a ana nemo shaidu? Ana nemo? Yar mutu'a ta ce ba shaida, auren mutu'a ba sai da shaida ba. Haka yake rubuce a cikin littafi. Magajiya ta ce mu ma haka yake nan, in za a yi harka ba ma nemo shaidu. Ta ce bari in tambaye ki, in kuka yi auren mutu'a in aka gama zai ce ya sake ki ne in za ku rabu? Ta ce a ba maganar saki, auren mutu'a ba a saki, haka da kuma auren mutu'a shi ba saki. Daga time ɗin da kuka yi ya ƙare shi kenan, ta tafi kai ma ka tafi. Ta ce ai mu ma nan ɗin haka ake yi, idan mun yi ciniki za a kwana a kwana, in mun yi ciniki one shot ai one shot. Ta ce bari tambaye ki yar mutuwa, idan aka yi auren mutuwa ya kare akwai idda? Ta ce ba idda, auren mutuwa ya kare ba idda. Magajiya ta ce abin yayi daidai, mu ma haka ake yi a nan, mu ma in kwastoma ya zo aka yi harkar aka gama babu buƙatar ke idda.
Ta ce yar mutuwa, bari tambaye ki, in kika yi mutuwa sai kika samu ciki, ɗan zai gaji babansa? Ta ce a ba ruwan ɗan da zai gaji babansa, ɗan nawa ne ni kadai. Magajiya ta ce mu ma nan haka ne, in tsautsaye gita ciki ya shiga muka haihu, ɗan ba zai gaji babansa ba, babu ruwan uban da ɗan, ɗan namu ne mu kadai. Kenan rukunan zina su ne rukunan me? Auren mutu'a. Yana daga babban matsalar da ake samu yanzu haka idan ka je Iran, akwai wacce ‘yarta ta yi ciki, tana ta tofe-tofen yawu, sai take ce mata me ke faruwa? Ta ce auren mutu'a na yi. To tun da ba sai iyaye sun sani ba, sai da ta yi ciki aka san ta yi. Uwar ta ce to ai babu matsala tun da auren mutu'a aka yi, amma wane ne wanda kike auren mutu'a da shi? Sai ta faɗi mutumin, wani malami ne. Tana faɗa sai uwar ta fashe da kuka. Ta ce inda lafiya zaki kuka don na yi auren mutu'a na samu ciki? Ta ce ba shi ne tashin hankalin ba, shi wannan da kika yi mutu'a da shi kika samu ciki shi ne ubanki, da shi ne mutu'a na haife ki. Wannan magana da ke gaya maka tana rubuce. Ya yi mutu'a da uwar ta yi ciki, tun da babu ruwanka da ɗan, in auren mutu'a ne uwar ita ce za ta je can ta ji ta gani, bai shafe ka ba, ɗan ba ɗanka ba ne. Aka haifo kyakkyawar yarinya ta girma, ya ganta, ya sake yin mutu'a da ita, ya ɗirka mata ciki ita ma. To yanzu wannan idan ta haihu ɗan ɗanta ne ko ƙaninta ne? Ku karanta wani littafi Lillahi Thumma Littarik na Musawi, almajirin Khumaini ne. Za ku ji inda ake yin auren mutu'a, yarinya karama 'yan shekara 5 ai mutu'a da ita. 'Yan shekara nawa? 'Yan shekara 5. Wani irin musiba ne wannan? Haramun ne. Me yasa muke faɗa? Idan muka yi shiru 'ya'yanmu za su zama victims, ƙannanmu za su zama victims. Zina ce, Islam bai yarda da ita ba. To bari ku ji abin da zai baku mamaki. Yanzu ga mutanen Aila sun kasu kashi uku. Waɗannan sun yi wa'azi, waɗannan ba su yi wa'azi ba amma ba su yi laifi ba, waɗannan sun aikata laifi. To me ya faru a rama?
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a lokacin da muka zo za mu halakar da waɗannan mutane
ثم ذكروا.
a sanadiyar sun yi watsi da abin da aka yi musu wa'azi da shi. Falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka yi watsi da abin da aka yi musu wa'azi da shi, Allah ya ce anjayna allazina yanhauna anis su, sai muka tseratar da malaman nan da suka yi hani da wannan mummunan aiki, malaman da suka yi wa'azi. Sai Allah ya ce wa akazarna allazina zalamu bi azabin ba'isin, su kuma azzalumai da suka yi kamun kifin muka kama su da azaba mai tsanani, in ji Allah madaukin sarki, bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suka aikata. Masu wa'azi Allah ya ce ya tseratar da su ko? Masu aikata sabo Allah ya yi me? Ya halakar da su. To in ba ruwa na fa, ba su yi laifi ba amma ba su yi wa'azi ba, Qur'ani sai bai ce komai akan su ba. Akwai matsala ko ba matsala? Wallahi akwai matsala. Masu wa'azi su kadai Allah ya ce ya tsallakar, masu saban Allah ya ce ya halakar da su. Waɗanda ba su yi wa'azi ba, ba su yi saban ba, Qur'ani ya shiru akan su bai faɗi ina suke ba. Sun shiga cikin waɗanda aka tsallakar ne ko sun shiga cikin waɗanda aka halakar? Qur'ani bai ce komai akan su ba.
Malamai suka ce to wannan shine hatsarin rashin wa'azi. Zaka mutu ka tafi lahira baka san inda ka nufa ba. Allah ka gafarta mana. Me ya faru ala rama?
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ya ce falamma atau, yayin da suke tsaurin kai, amma nuhu anhu, daga abin da aka hana su da suka ƙi su bari suka ci gaba da aikatawa. Allah ya ce qulna lahum, sai muka ce da su kono qiradatan kasiina, gaba ɗaya ku zama birai. Birai jam'i na biri, monkey. Kasiina, kuna kaskantattu. An ga abun mamaki. Kawai gari ya waye, mutane na fitowa, sai aka ga wasu gidajen duk a kulle, ba a buɗe ba, mai gidan bai fito ba. Har rana ta ɗaga, har aka fara lura, kai lafiya, gida kaza har yanzu a kulle yake, mai gidan bai fito ba. Gida kaza a kulle, mai gidan bai fito ba. Kai abu fa yayi zafi, aka ce a je a balla gidan a gani. Aka balla aka shiga. Idan mai gidan yana da mata guda biyu da 'ya'ya guda biyar, da an shiga gidan sai a samu wani katon gorilla guda ɗaya ya yi ƙuru, da wata gorillatu gorillatu guda biyu, da ɗan wani chimpanzee chimpanzee guda biyar. Gaba ɗayansu Allah ya mai da su biri. Family gida guda gaba ɗaya kowa ya zama biri. Kai Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Sun zama birai na adadin wasu kwanaki, daga nan Allah ya halakar da su. Ba Yahude saboda shigantakarsa da kinsa ga Allah, a historical biography na kakanninsa akwai waɗanda ma birai aka mai da su. Amma yau suke juya ina? Suke juya duniya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Idan Allah ya kai mu ranar Alhamis, akwai Ramadan lecture da za a yi ta mata, ta me?
Mata.
Mata a nan masallaci.
Ƙarfe 11.
Karfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12. Ba mu hana maza su zo ba, amma sun zo su tsaya daga waje. Mata ne kadai za su shigo cikin masallaci a gabatar musu lecture kan wasu abubuwa muhimmai da suka shafi rayuwarsu ta Ramadan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am.